Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manyan malamai, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullum abin da ni yake ƙara faranta min zuciya, nake jin daɗinsa, kuma nake ƙara alfahari cewa alhamdulillahi da Allah ya sa ni cikin wannan jama'a ta wannan gari. Kamar yadda yanzu Malam Sharif ya faɗa, yanzu mun shiga wata na uku na bukukuwan maulidin manzo Allah. Jama'a, ku duba wannan taruwa kamar yau aka fara. Kuma duk wanda ka gani a wajen, da masu maganar da masu sauraron, ba wanda zai iya kirge ma maulidi nawa ya je. Amma har yau ba a gaji ba. Har yau ana jin daɗin nishaɗin faɗin ambatan manzo Allah sallallahu alaihi. Ina alherin da ya wuce wannan? Manzo Allah shine iksirus sa'adati, sinadarin arziki. In ka samu komai ba manzo Allah a ciki, baka samu komai ba. In ka samu manzo Allah, kai ne wanda ka samu komai. Allah ya ba mu manzo Allah, ya sanya shi a zuciyarmu, kamar yadda nake faɗa a kowane taruka da yawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai tsada, abu ne mai alfarma, abu ne mai wuyar samu. ‘Yan kaɗan Allah yake gutsura ya leƙa ya ba su. Manzo Allah yana gaya wa sahabbai cewa a duk mutum 1000 ne ake fidda mutum ɗaya wanda Allah zai nuna mai manzo Allah ya gane shi. A duk mutum 1000 ake fidda mutum ɗaya Allah ya yarda ka iya gane manzo Allah ka bi shi. Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tirjiyar nan da ka gani, ba wai kai ne baka kira ba, ba kuma su ne ba su ji ba, mu ne muka tsare. Saboda mun kaddara ‘yan kaɗan ne za su gane ka. Na sani kai in kai ne a yadda na gina ka, kowa ma ya gane ka. Allah ya ce to kai haƙuri, ba haka na tsara ba. Wa ma akasarun nasi walau harasta bi mu'mini. Allah ya ce har da kwaɗayinka, mafi yawancin mutane ba za su zama mu'minai ba. Amma Allah yana rarrashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa fasbir li hukumi rabbika, kayi haƙuri bisa wannan hukuncin da ne. To harkar nan da muke akan ta yanzu, tafiyayya ta yau tun daga Hijaz. Akwai Larabawa, Ƙuraishawa, Hashimawa, ba a ba su ba. Akwai fararen fata, ba a ba su ba. Aka tsallako da wannan gwal ɗin, sai da aka kawo shi nan, aka buɗe zukatanmu aka saka shi. Aka buɗe zukatanmu aka saka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, ayyul imani a'jab? A imani wanne ban mamaki, wanne fi ƙayatarwa? Suka ce imanin mala'ikati ya Rasulullah, imanin mala'iku ya fi ƙayatarwa. Sai manzo Allah ya ce ina wa ma yamna'u, me zai hana mala'iku za su imani ba bayan suna mushahada Ubangiji kullum? Ai wanda kaga ya zama ba mumini ba yana cikin hijabi. A ya za ka san Allah kuma kai ka juya mai baya? Ai Allah ne yake kalla, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun summa innahum lasalil jahim. Babu abin da zai shigar da kai wuta sai an sa ma hijabi tsakaninka da Allah, ba za ka san shi. Yanzu mutum ko labarin malamai suke cewa ilimin wuta hawa uku ne. Akwai wanda za a bashi labarin cewa wuta idan ta tadda abu ƙone shi take yi. To wannan ya samu ilimi falan ɗaya. Ran nan sai ya ga gobara ta kama kayayyaki da abubuwa masu alfarma, ta cinye su gaba ɗaya. To kaga wannan ilimin shi ya fi na wancan.
To ana nan ranar sai taka wuta, sai ya ji ta. Yanzu wannan ya ƙara musu, amma wancan na farkon zai iya yin musu, na biyu ma watakila ya iya musu, amma na uku wanda ya taka wutan nan ba zai iya musu ba. To manzo Allah ya ce mala'iku imanin su bai zama abun ban mamaki ba saboda mushahada Ubangiji da suke tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce to imanin annabawa ya Rasulullah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma yamna'u, me zai hana annabawa ba su imani ba? Wal wahyu yanzulu alaihim, ga wahayi yana sauka musu ko da yaushe. Su annabawa kamar mala'iku suke. Shi mala'ika tun da yake daga halittarsa cikin sanin Allah yake tashi. Mala'ika bai taɓa zama hijabi tsakaninsa da Allah ba. Ana halittarsa Allah yake kimsa mai saninsa. Shi yasa ba sa iya saba wa Allah, ba sa iya saba domin ba su san komai ba sai Allah. To haka su ma annabawa ba wai daga baya suke gane su annabawa ba ne a zo a gaya musu kaza a ci, saboda ba a taɓa ganin annabin da da yake shirka sai da annabta ta zo sannan ya daina ba, ko yake wata mummunar ɗabi'a. A su annabawa daga zuwansu, Annabi Isa ran da aka haife shi, rannan ya ga babarsa tana cikin damuwa har tana cewa ya laita ni mitu qabla hadha. Ya ce a me ya zafi? To in na haɗu da jama'a ya zan ce da su? Ya ce haɗa ni da su, haɗa ni da su. Ran nan aka haife shi kuma ta haɗa shi da su ɗin, a rannan yake cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba waje alani nabiyya. Wanda ya wannan magana ya san wani abu hijabi bayan rannan aka haife shi. Da su ma annaba haka suke. Shi yasa zaka ji ana cewa wa atainahu hukuma sabiyya ko wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl. Ba su taɓa zama cikin hijabi ba. Wanda ka je yana cewa manzo Allah yana laliban me zai yi ko me ya zo yi duniya yake tafiya ko ban bai san manzo Allah ba, bai san manzo Allah ba. Manzo Allah ya wuce wannan matsayin. To saboda haka sahabbai sai suka ce to in kuwa mala'iku da annabawa ba su ne imanin su ya ban mamaki ba, sai suka ce fa nahnu ya Rasulullah, mu sahabbai da muke tare da kai imanin mu shine ajab. Manzo Allah ya ce a wa ma yamna'ukum, me zai hana ba za ku imani ba? Gani a ganin gurin ku. Mutumin da yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai ganin wanda Allah ya haska mai ne, ya isa ya zama cikin hijabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa ɗan adam irinsa ba. Duniya baya da maki. Waɗanda suka ga suna ƙin shi hasadar matsayin da yake a kai suke yi, amma ai su suka sa masa aminu. Wanda suka sa masa aminu za su ƙi shi? A'a, ya zo da abin da ba sa so. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innahum la yakzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi. Ba da kai suke ba, da ni suke. Ba mu iya karyata ka, ba mu iya cewa mutumin banza, ba mu iya faɗin mummunar ɗabi'a kanka. Saboda kowa yana son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma gwargwadon sanin da kai masa, gwargwadon irin san da za ka yi masa kenan, kuma gwargwadon irin bin shi da za ka yi, gwargwadon irin wasu da suke ce masa aminu, wasu suke ce masa sadiku, wasu da suke ce masa kaza, da halayen nan sai suka tsaya iya nan. Ana tsallaka gada sai suka rasa hanya, sai suka yi cako-cako. Da an koma an ce waye, sai ce wallahi mai gaskiya ne. To yana ina? Ce ba mu gan shi ba. Babu wanda aka tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi muguwan magana akan manzo Allah. To manzo Allah ya zo daidai wani waje ya tsallaka, su suka kasa tsallaka, Allah ya hana su su iya tsallaka su hange shi. Saboda haka su Abubakar da suka zo suka tsallaka sai suka hange shi, sai suke ce masa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, akan ka zan iya ba da uwata da ubana. Wani irin fahimta suka yi wa manzo Allah? Fahimtar da zaka iya ba da babarka da babanka. Wani irin abu ne zaka ɗau babarka kai sadaka da ita akan ka samu wannan abu? Wani irin abu ne zaka yi sadaka da babanka akan ka samu wannan abu? Ku duba wutar lahira, ku duba azabar lahira. Allah ya ce kowa so yake a ƙyale shi, zai iya ba da komai akan a ƙyale shi, amma Allah bai faɗi uwa da uba ba. Ya ce ya waddil mujrimu Law yaftadi min azabi yawma izin, sai ce bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an. Amma Allah ya yi kara, bai ce wa ummihi wa abihi ba. Azabar wuta mutum ba zai iya canja baban shi da baban shi a bashi ba, amma sahabban manzo Allah suna ba da babansu da babansu don su samu manzo Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce wa ma yamna'ukum, me zai hana ba za ku imani ba, ku da muke tare da ku, ku da kuka gane ni, ku da kuka fahimce ni? Sai suka ce to waye imanin su muke babban mamaki? Manzo Allah ya ce mutanen da za su zo bayan kun tafi, ba su tadda ni ba, ba su ga komai ba, za su ga abu a rubuce su karanta kuma su imani da shi irin imanin da kuka yi. Ya ce to wa'annan su ne imanin su ke babban mamaki. To jama'a, ku dinga ku duba yanda Allah yake buɗe zukata, yana kimsa musu san manzo Allah. Za ka ga wani kamar ya gane, kamar ya fahimta, amma ya kasa ganewa, ya kasa fahimta. Wani a ɗabi'arsa da wannan zaman gwanda a zaman caca. Shi kuma haka aka nuna masa, haka ya gane. Kuma wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha. In zaka kwana kana masa bayanin yin hidima saboda manzo Allah, yin taro saboda manzo Allah, yin farin ciki saboda manzo Allah, shi sai ga wani waje za ka kai shi inda bai gane ba. Har gwanda in ya ce me ake a nan, a ce taron asharalla ake. Na ji wani wanda Allah ya kimsa wa irin wannan muguwar ɗabi'ar yake cewa shi mai yin maulidi da ya rungumi mai yin maulidi gwanda ya rungumi karuwa. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Abin tausayi. Bai gane ma maulidi ba, zai ce komai ba, saboda ya san ka gane abin da ya kamata ka gane. Gidan Ummu Sulaimin ya je, ya nemi ta kawo mai ruwa zai sha, ga ruwa a salka, ta kawo ƙoƙo yana son zai sha ruwa. Ta tafi nemo ƙoƙon, kafin ta zo manzala ya gana zuwanta, sai ya miƙe tsaye, sai ya cire bakin salkar, ya warware fatar da ta ɗaure, sai ya sa a bakinsa. Ya fara sha kenan, sai ga ta da ƙoƙo ta zo. Shi kuma har ya fara sha. Shi kenan bata ci mai komai ba, ya gama sha ya naɗe ya rataye, ita kuma ta koma da ƙoƙon, bata ce mai komai ba, shi ma bai ci mata komai ba. Sai da ta bari ya fita, ta zo ta ga daidai fata da ta shiga bakinsa, ta sa wuƙa ta yanke, ta aje wannan ta maida ta ɗaure. Sai ba a da lafiya a unguwar, ta jiƙa wannan fata da ta shiga bakin manzo Allah, ta ba da ruwan a sha a warke. Ba shi yasa ta ba, ita ta ga haka ya dace. To har gobe duk abin da za ka yi da masoyi, a ce wai jira kake sai masoyin ya ce ma, ai ba soyayya ba ce. Yanzu idan ka zo ka wuce nan, baka ce mun ce kai aka baka gaida mutane, ko ka ce barka da asuba. Wannan ta girmamawa ce kai mu? Ta umarni ce. Amma idan ban sa ka baka ce barka da asuba, na ce barka da lafiya na gajiya, sai in ji daɗi, ka girmama ni, ka ga mutunci. In dai sai an sa ka sannan kai za ka yi, kana jiran sai manzo Allah ya ce so ni sannan ka so shi, sai ya ce girmama ni sannan ka girmama shi, sai ya ce kai mai kaza, in bai ce ba kai ba za ka yi ba. Naka fahimtar daban, ba irin ta muka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru, ku buwaya shi, ku buwaya shi, in ji Allah. Ina buwaye da ta wuce wannan? A kwana sama da 100 kullum ana tara jama'a ana faɗin manzo Allah. Allah ne ya ce ku buwaya shi. Daga ina kalmar buwaya ta ƙare? Yanzu mutum ya iya cewa an wuce Kano idan bai san iyakar Kano ba? Ai da ka ce kun wuce Kano, ai ce kuna ina, ce muna Tambura, ai ce ai kun wuce Kano. To wanda bai san iyakar manzo Allah ba ya isa ya ce an wuce? Sai ka san iyakar inda ya tsaya. A idan baka san iyakar inda ya tsaya ba, wa minhu ulumul alamin fa adamu bihi ulimal asma'u qabla ta'aruf, wa min husni hurul janani tazayyanat, wa min nurihi nurul buduri tafarra, wa min ayihi ayin nabiyina kulluhum, wa min ilayhi wato kullu shay. Komai yana tare da manzo Allah. Allah ya ba mu da manzo Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Allah ne da jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.